Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin majalisa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan Abuja, Najeriya. Yau a cikin shirin namu tare muke da Malam Shehu Usman Aliyu Babandi, masana harkokin tsaro, mai bincike da nazari akan harkokin da suka shafi tsaro da kuma siyasa a Najeriya, kuma mataimaki na musamman ga Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar kudancin jihar Borno. Honorable Shehu Usman Aliyu, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka.
To masu kallo da saurare, da yake bakon namu masana harkokin tsaro ne kuma ya fito daga arewa maso gabacin Najeriya, shirin namu zai dubo batun da suka shafi tsaro ne. Kuma a wannan karan, Malam Shehu, za mu duba waɗansu bayanai na tada hankali da aka ji wani ɗan majalisar dokokin Amurka daga jihar Pennsylvania yana yi cewa wannan agency ko hukuma ta raya ƙasashen ƙetare, USAID, da Amurka ke ɗaukan ɗawainiyar kuɗaɗenta, ana karkatar da wasu kuɗaɗe don tallafawa a rikicin Boko Haram a Najeriya. Wannan batu ya jawo ana ta mai da martani, masu cewa a yi bincike na cewa a yi bincike, yayin da shi Donald Trump gwamnati ta ce duk wani ma kuɗaɗe na tallafi ƙarƙashin USAID da Amurka ke bayarwa za a dakatar da shi tsawon kwanaki 90 sai an yi bincike an ga a meye matsalolin da ake samu. Kai ka yi mamaki da yake ka fito daga arewa maso gabacin Najeriya, cibiyar Boko Haram, da shi Scott Perry ya ce Amurka ƙarƙashin USAID tana tallafawa mayaƙan Boko Haram da kuɗaɗe a Najeriya?
To, assalamu alaikum. Kaga, kamar yadda ka faɗa, ko na yi mamaki, gaskiya bai ban mamaki ba.
Na'am.
Sai dai za mu duba ne akan menene silan magana ya ɗauko.
Na'am.
Don kaga Donald Trump, ina jin yau ne yake da wata ɗaya ko?
Da zaɓa. Da rantsar da shi kenan.
Kawai da rantsar da shi. Yau ne wata ɗaya. To, cikin wata ɗayan nan ya ce dama taken kamfen nashi da na farko bai canja ba. Na farko da na yanzu iri ɗaya ne.
Make America Great Again.
Great Again. To cikin alƙawuran da ya ɗauka na sake farfaɗo da abun nan image na America ɗin da kuma ƙasan gaba ɗayan. Ya ce dole ne zai duba abu akan tallafi da America take ba ƙasashe da yawa. Ya ce kuma a canje-canje da dama da ya kawo, wannan ɗaya daga ciki ne.
Na'am.
Shi ne ya ce ya dakatar da duk wani taimako da America take yi wa ƙasashe na kwana 90 kenan, wata 3 ba? Cewa dole sai an yi bincike a kai. To sai aka samu ɗan majalisar Pennsylvania, Scott Perry.
Pennsylvania.
Sai ya fito, shi kuma mutumin Trump ne, da shi aka yi campaign na Trump sosai, kuma shi ɗan majalisa na Republican ne. Sosai ya yi ƙoƙarin kawo abun da zai gamsar da hankalin Amerikawa su gane cewa ana ɓata kuɗinsu ko wurin tallafa ayyukan ta'addanci.
wurin tallafa ma ayyukan ta'addanci a wasu ƙasashe.
Kaga ba lalle ne an ba da kuɗin don wannan abu ba. Amma shi yana so ya Amerikawa su gamsu da maganan da Trump yake yi na yanke tallafi wanda ba ma'ana.
Na'am.
Shi ne ya ce to USAID ɗin tana ɗaya daga cikin abun nan, NGOs da suke abun nan da suke tallafawa ta'addanci da kuɗin Amerika. To, wannan a can kenan a matsayin su na Amerika.
Eh.
Mu kuma a nan gida, Boko Haram yau dai ina jin aƙalla in za a ɗauko tarihinsu, yau mu ɗauka shekara 22 da fitansu.
To amma ake cewa 2009, Malam Shehu Usman Aliyu Babandi.
Eh, to 2009 shine lokacin da aka ga faɗansu ɗin.
Na'am, amma dama can akwai su.
Eh, tun zamanin Gwamna Mala Kachalla. Lokacin 99 zuwa 2003 ya yi mulki. To a lokacin shi shine gwamnan Borno, Bukar Abba Ibrahim shine gwamnan Yobe. A lokacin Boko Haram ɗin sun ɓulla da sunan cewa su masu wa'azi ne, Har suka keɓe kansu a wani ƙauye can jihar Yobe.
wa'azi ne, ba mayaƙa ba.
To, A nan ne aka fara, amma lokacin ba a san su da suna Boko Haram ba. Amma da suka fara a wancan lokacin, sai suka da sun ɗan fara samun matsala da gwamnati da hukuma, sai suka koma suka ɗibi wasu daga cinsu suka koma ƙasan Gwoza, cewa za su je su yi camp nasu a wurin. Su mutane ne wanda ba sa son yawa Wanda ba su ba.
hayaniya da mu'amala da mutane waɗanda ba su ba.
A wannan sunan suka fito. To tun wancan lokacin in ka ɗauke shi 2001 ne ko da biyu haka suka ƙulla aka yi wannan takaddama da su. To sai suka koma ƙananan hukumomi suna ta recruiting members, suna wa'azi, suna abubuwa da dama wanda zai ja hankalin mutane. To a haka ɗin ne aka fara tafiya da su. Abin da ya kawo yaƙin kuma 2009 an samu matsala ne da su. A lokacin gwamnatin Borno na lokacin da majalisar dokokin jihar Borno an yi doka na
sa hulan kwano.
Sa hulan kwano. Mota ya kamata taxi ya zama yana da fenti, misali dai traffic law.
Dokokin hanya kenan.
Dokokin hanyoyi da kuma gudanar. To sai aka samu matsala da su har ya kai ga mobile police da su suka yi clash. Aka zo aka ce suna zuwa makabarta za su je binne yan uwansu da aka samu matsala da su, aka buɗe musu wuta, a'a suka je asibiti da mutanensu, har aka kai ga Muhammad Yusuf ya yi open letter a wa gwamnatin shugaba Yar'adua lokacin zuwa ga Ali Sharif har to wannan abubuwan ne suka jawo aka samu matsala da Boko Haram a 2009 ɗin kenan. To kaga a ɗauka lokacin ma shekara 7, 8 haka. To ga 16 daga 2009 zuwa yau. To kullum in ka sa hankalinka, Boko Haram wannan ni ban yadda ma cewa akwai ɗan Najeriya da zai ɓata dukiyan shi ya ce zai sponsoring Boko Haram ba. Don na farko duk abun da ake sa jari a ciki ba abun da za a ci riba ba. To riban me ne a ciki? Misali in ka zo na kai tunani, Critical thinking, me za su je su samu su kawo maka riba a ciki ne ko Na kashe mutane ne ko menene?
sai dai asara. na kashe mutane?
Me kake so ka za ka ba su jari me?
To honorable, waɗannan bayanai da kake yi, akwai wasu bayanai masu muhimmanci da ya kamata 'yan ƙasa su sani. Kafin shi wannan ɗan majalisar Republican daga jihar Pennsylvania na Amurka ya yi zargin cewa kuɗaɗen da gwamnatin Joe Biden da su Obama suka riƙa bayarwa ƙarƙashin hukumar nan ta USAID ko USAID da ke tallafawa ƙasashen duniya, ana amfani da kuɗaɗen wajen tallafawa rikicin Boko Haram a Najeriya. Da yawa 'yan Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, a wuraren fira ko wurin mai shayi ko a mota, za ka ji ana cewa rikici irin na Boko Haram ko Lakurawa ƙasashe ne na irin su Amurka ko Faransa suke ɗaukar ɗawainiyar su, don ba a ga dalilin da zai sa a ƙungiyoyi irin su Boko Haram da ba su kai sun kawo ba su ta samu inda mahaukatan bindigogi, wani zubin har a riƙa ba da labaran cewa ma suna da bindigogi da suke iya harbo jiragen sama ko su da nakiya. Wannan magana da shi ɗan majalisa Scott Perry na Republican daga Pennsylvania ya faɗi kamar zai dace da ra'ayin 'yan Najeriya cewa ƙasashen irin su Amurka da Faransa su ne suke ɗaukar ɗawainiyar ta'addanci a ƙasashen Afirka ciki da Najeriya.
Eh, shi yasa na ce in ka zo na critically ka sa hankalinka ka duba da kyau. Na ce maka duk juyi da ake yi na rayuwa a harkokinmu duk muna yi ne don mu samu riba a saman abun da muke rayuwa ta yi daɗi ba. To ɗan Najeriya zai ɓata lokacin shi yana shuka ta'addanci, me riban da zai ci a ciki? Ai shine maganar da muke yi. To zargin kuma abu ne ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. A Najeriya ɗin in akwai masu sponsorship ɗin, har yanzu ba a taɓa kama mutane wanda ya kai guda 10 sanannu a ƙasa wanda an san su ba. To sai hankali ya juya.
Ina ne to yaran da suke samun wannan kuɗaɗe?
kuɗaɗe da mahaukatan Bindigogi?
Don ta'addancin nan ba zai yiwu ba kuɗi ba. Ko?
Eh.
To kai da sadakar da kanka a ta'addancin kuma baka da time na zuwa neman kuɗi ai da za ka sa a ciki da za ka rayu.
Za ka rayu.
To kaga dole ne zargi ya koma cewa akwai sponsors wanda suke sponsoring ta'addancin nan. To sai ana ganin to a anya sai zama 'yan ƙasa ne? A ba 'yan ƙasa ba. To daga waje suke samu. Ko? Tunda akwai alamu ya nuna ana za ka iya hangen direction da abun yake, ka yi zargin cewa daga waje. To in daga wajen kuma su waye? Ko? Daga su waye ɗin kuma mene su riban su kuma a ciki? To irin wayannan tunanin masu yi na wajen, masu kawo ta'addancin suna ɗauke hankulanmu ne mu 'yan ƙasa. Ba za ka samu zama ka yi tunani abu mai kyau Me ya kamata ka yi ba.
Me ya kamata ka yi ba. Kullum ce na ka samu zama lafiya kake.
Yawwa, sun kuma san cewa abin nan gwamnatocinmu a nan ba duka ne suke da tunanin rayuwar 'yan ƙasa ba. Wasu mulkin ne kawai su yi su zo su gama su yi gaba. Sun san mu da irin wannan abubuwa. To shine in suka ɗauke hankalinmu a cikin irin wannan tunani ɗin Ko?
Da tashi-tashin hankula.
Da tashe-tashe hankula ɗin, to su activities nasu kuma zai ci gaba. Don dama in misali ana zargin Amerikawa ne suke yi, to duk duniya yanzu kowa ya yarda cewa transaction na kuɗi da dala ake yi. Ko?
Eh.
To in ma riba suke ci, kaga wannan transaction ɗin kawai ya isa ya kawo musu kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Na biyu kuma su da kansu yanzu suke zargin kansu, ba mu muke zargin su ba, cewa ai ana zargin USAID ɗin ko su suke
Ɗaukar ɗawainiyar
ɗaukar ɗawainiyar ta'addanci. To mu yanzu mu hankalinmu ya kwanta ai, tunda zargin su suke yi. Abun da ya rage shine gwamnatocinmu kuma na nan su ma su yi sa hankali ko a yi binciken maganan da shi Scott Perry ya yi a majalisar Amerika ɗin.
Su yi bincike?
Kaga a nan kuma Najeriya za a gano, tunda ba mu muke faɗa da su ba. A'a, ba mu ba ne, su ne a tsakaninsu. Faɗa ne tsakanin jam'iyya da jam'iyya. Republican ne da Da Democrat.
Democrat.
Kuma kwata-kwata canjin mulkin yau wata ɗaya ne.
Wata ɗaya ne.
Maganganu ne ya fara tasowa.
Ba a san gaba mai za a ji sauran tafi maganganun ba.
Aha, to yanzu kaga in magana ya zama gaskiya, to kaga tunanin mu 'yan Najeriya ya tabbata.
Ya tabbata kenan cewa ƙasashen Amurka su suke ɗaukar ɗawainiyar ta'addanci a Afirka.
Don ni na Yawa, don na san USAID wannan a shigan democracy wannan shekara 26 kenan ake nema, 99 ai. 26. To lokacin nan mun ci zaɓe, za mu muna shirin shiga office. USAID ɗin sun yi organizing workshop a Maiduguri.
A lokacin.
A lokacin. Su ne US Agency for International Development. Su suka yi mana a April 1999.
Bitar sanin makama aiki.
Bitar sanin makamin aiki. Ko? To a lokacin ne muka fara ganin activities nasu a can. Ba wai sun shine lokacin da suka shigo ba. Amma a'a, shiga harkokinmu na yau da kullum. A lokacin suka fara, sun ɗauki malaman jami'o'i suka zo Su horar da mu.
su horar da ku. Tunda an zaɓe ku, ga yadda ya kamata a tafiyar da mulki, ayyukan ƙananan hukumi.
Tunda an zaɓe, ga yadda ya kamata a tafiyar da mulki. Yawwa.
To Malam Shehu Usman Aliyu Babandi, tsakanin jiya da yau an samu bayanai da suka fito da ƙaramin ofishin jakadancin Amurka a Najeriya da ya ce wannan zargi da shi Scott Perry ya yi cewa USAID kuɗaɗen da take samu daga gwamnatin Amurka ana tallafawa Boko Haram a Najeriya. A gwamnatin Amurka ta ce za ta yi bincike akan wannan batun. Sai kuma aka ji Christopher Musa, shugaban ofishin tsaron Najeriya, a lokacin da yake hira da Al Jazeera yana tabbatar da cewa zargin da shi Perry gaskiya abin a yi bincike ne a gano gaskiyar me yake faruwa. Waɗannan maganganu guda biyu za su kawo mu ga batun da aka ɗan yi kwanakin baya wanda Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin sojin Nijar, ya ce Faransa tana amfani da Najeriya don a hargitsa ƙasashen da ba sa demokuraɗiyya ko suka fice daga cikin ECOWAS, ciki har da Nijar ɗin. Wannan ya jawo a makon da ya gabata, na san kana bibiye da abin da ke faruwa a majalisa, 'yan majalisa daga arewacin Najeriya sun ce lallai gwamnatin Najeriya ta yi bincike kan zarge-zargen da shi Abdurrahman Tchiani ya yi.
Cewa Faransa tana ta ƙoƙarin amfani da Najeriya don a tada hankali a jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe irin su Burkina da kuma Mali. Sai kuma ga wannan batun da ya taso.
To ni kaga gaskiya maganan US ambassador na Najeriya ya shiga hankali na. Maganan Christopher Musa ya shiga hankali. Amma maganan shugaban ƙasar Nijar wannan ni ban ɗauke shi da.
To amma 'yan majalisar dattawan Najeriya suka ce a yi bincike a tabbatar da zargin da yake.
Na yarda. Duk maganganun da yake yana kawo dabaru ne wanda Mafaka na mulkin soja.
yana neman mafaka kenan. Tunda ya san ga laifin da
Ni ban yarda da mulkin soja ba. Ka gane bayani ba? So kuma yana zargin Faransa ne. Faransa nan kuma su ɗin su ne 'yan Faransa. Su suka ɓalle.
Eh, su suka ɓalle daga Faransa.
Ko ba haka ba? Sun ɓalle wa Faransa ne. Mu kuma ba mu da wani alaƙa tsakaninmu da Faransa.
Eh, dai na diplomasiya.
In su sun ɓalle, mu muka ce bari mu je mu yi abota da Faransa. Me ya nashi a ciki? Ko ba haka ba? Ai shi a matsayin shi na shugaban ƙasa ba shi ya kamata ya kawo wayannan kalaman ba. Ya kamata kamar yadda misali Christopher Musa a Najeriya, ai ba Tinubu ya magana ba. Ya ce a yi bincike a kan maganan da Perry ya yi.
Perry
Magana ce wanda ya taso a tsakanin wasu mutane ne suna faɗa, bai shafe mu ba. Amma faɗan nasu ya shigar da mu a ciki domin ya ce a nan Boko Haram ɗin da ake yi a Najeriya mutanen USAID su suke sponsor. Ko? To shugaban rundunar sojojin Najeriya Christopher Musa dole ne shi ma ko? Ya ce eh fa A yi bincike a kai.
a yi bincike.
Kuma ba ga manta ba, shugaban rundunar sojoji da ya wuce can baya, Tukur Buratai, ya ce ai dole ne za mu fuskanci ire-iren wayannan matsaloli nan gaba.
fuskanci ire-iren kusan shekara 20 ma
Shi dukansu kowa ya magana ya san meye ne magana Ko?
Me yake nufi.
To kaga ya zama dole ne gwamnatin Najeriya ta sa bincike. Lalle lalle ne in an ce su suke sponsorin ta'addanci, USAID aka zarga, ba mutanen da suke a USAID aiki ba. Bincike kuma zai iya ganowa mai yiwuwa ba USAID ɗin ne take yi ba, mai yiwuwa waɗanda suke wa USAID aiki ko su suke yi ko kasancewa kuma suna yi wa USAID aiki shi yasa aka ce USAID ɗin. Duk wannan yana neman bincike ne, ƙwararru kuma za a nema su bincika su yi wa ƙasa bayani. Ko akwai bayani da ya dace su yi wa ƙasa, akwai bayanin da ya dace su zauna su yi nazari a kai tukuna. Duk wannan yana kan hanya. Amma dangantakarmu da sauran ƙasashen nan, wancan tsakaninmu da su bai zama don mene Lakurawa ko su suka fito ya zama na kaman USAID su suke Boko Haram, USAID su suke Lakurawa ba. Domin ko ba haka in USAID an zarge su da Boko Haram, to ta yiwu Lakurawan kuma Wasu ne kuma daban.
wasu ne daban. Kila dai a binciken da Najeriya za ta yi, kila a gano su ma su suke tallafa musu.
Shine maganan za a gano kenan in an zargi USAID, ai ba USAID ne ƙungiya guda ɗaya wanda take.
Akwai su da yawa. Amurka ma tana da wasu ƙungiyoyi bayan USAID ne suke tallafa.
To Red Cross ba suna Najeriya sun jima kuma a bayan ƙasa suna wannan abu, Suna sha'aninsu.
sha'aninsu.
To duk ba irin tafiya ba kenan. To sannan kuma akwai humanitarian assistance na United Nations da yawa.
Na Europe
wanda kwanaki a Maiduguri har ya jawo ɗan takaddama kaɗan. Aka ce ai wasu suna training koyar da harba bindiga a wasu gidaje a ba yadda ba. In ka tuna irin wannan abubuwa, duk irin zarge-zargen nan da ake ne duka ya tattaruwa ya sa a gwamnatin Amerika suka fara zargin kansu da kansu.
Malam Shehu Usman, mu duba shekarun, wato kamar shekaru 40 ko 50 baya, yadda jihar Borno take. Jihar Borno ta zama wata cibiya ta yaɗa ilimi da karatun addinin musulunci. Shi yasa idan ana bin tarihin addinin musulunci akan ba da rahoton wasu daga cikin tabi'ai ko sahabbai sun ma zo Maiduguri. Kuma galibi waɗanda suke karatun allo ko tsangaya suka ƙoshi suka fahimci Ƙur'anin sun je Maiduguri nan dai. Kuma fannin noma ko kama kifi in ana Maiduguri ba a batun wasu jihohi. Wake, tattasai, kifi da makamancin shi. Amma zuwan Boko Haram sai al'amura suka dagule. Akwai wasu gurare da yake ban taɓa zuwa jihar Borno ba ake ba da rahotannin tireloli kusan kowace rana suke fita daga Najeriya zuwa Kamaru ko Chad ko Nijar. Amma yanzu kusan abubuwa sun dagule sun lalace. Ya wannan matsala ta Boko Haram ta shafi harkokin yau da kullum da kasuwanci da harkar ilimi da aka daɗe sama da shekaru 800 aka san jihar Borno da shi?
To, wanda ya san jihar Borno da yanda take a baya da yanzu, in dai ka san wurin, wanda ya zauna wurin, dole ne in ka tuna dole hawaye zai zuba maka. A yanda yake yanzu ma, in ka je faɗin ƙasar nan, duk inda trailer ya yi lodi, amma dai trailer nan zai yi North East ne, to ka tabbatar Maiduguri zai je. Domin muna da advantage na boundary da ƙasashe guda uku.
Ita jihar Borno kenan.
Borno kawai. Cameroon, Chad, Da Niger.
Niger.
To in ka duba map na West Africa ma, in ka duba position na Borno, zai baka wannan Ƙasashen.
ƙasashen.
Na biyu, ko zamanin da ɗin da ake magana, jihar Borno ta ba da gudunmawa a tarihin Najeriya. Domin abu manya-manya da aka taso bayan independence, ko jihar Borno ta kawo Najeriya wayannan abubuwa. Shine in ka je ka duba tarihin manyan ƙasar nan, za ka tarar da manya daga Borno. Misali, gwamnan arewacin Najeriya, Sir Kashim Ibrahim.
Daga jihar Borno yake.
Daga jihar Borno yake.
Lokacin su Aminu Kano ko Sardauna ya rayuwa shi?
A'a, shi ai da shi Sardauna yana Premier, shine gwamna.
Jamhuriya ta farko. Gwamnan Arewa.
Gwamnan Arewa. To in ka zo ka duba Brigadier Abba Kyari, Brigadier Maimalari, ko daga area can yake. In ka je ka duba su Shatima Ali Monguno, daga can yake. In ka je ka duba Kamsulo, Inspector General na Police, har yanzu ba wanda ya yi shekarun da ya yi a Inspector General of Police Wannan misali nake ma contribution
a Najeriya. na wasu 'ya'yan Maiduguri da suka ba da gudunmawa ga cigaban Najeriya.
Yawa, in ka zo kuma ga masu arzikin ƙasa, kowa ya san darajar Darabi a ƙasar nan.
Darabi.
Eh.
Wani ɗan kasuwa ne haka?
Wani shahararren ɗan kasuwa ne wanda ya suna a Borno.
Alhaji Darabi.
Alhaji Mai Darabi ba. Shi kamfanonin da ya kafa a Borno ɗin. Wannan ina gaya ma misalin asaran da muka akwai irin su ɗin da dama a cikin Maiduguri. Wannan da ake maganan trailer da suke wucewa a Borno, duka wayannan za a ga hanyoyi ne na ƙara tattalin arziki. Duk wannan abu gateway ne. In ya zo ga zuwa ma hajji ne, duk inda ka taso a Najeriya, ko a jirgi ne ko da airplane ne za ka je aikin hajji ne, sai ka wuce ta Ta Borno.
Borno. Kuma har yanzu haka yake?
Har yanzu, a'a, to yanzu in ka taso daga Sokoto ba sai an wuce a map na Najeriya.
Eh, sai an wuce sai a tsallake shi.
Shi ne misali.
Lokacin da ake tafiya a kafa ma ana ba da labarin ta Borno ake.
Ta Borno ake.
Sai a keta abu ta Sudan. a tsallake.
To Ka gane, to dole ne yadda kake fada, Borno ta ba da gudunmawa sosai a ƙasar nan. Karatun Ƙur'ani kuma, duk wani wanda ya taso inda zai kai yaron shi karatu ne, za a ce ai gaba.
Ai Gabas da shi. Maiduguri kenan.
Maiduguri. Da dama shi ne sun ce gabas Maiduguri. To duk wayannan abubuwan Borno ta zauna da shi. Yau aka zo aka ce Boko Haram tana son ta samu gindin zama. Shine ƙoƙarinmu ɗin a daƙile su kar su samu daman nan. To wahalan da muka yi ta sha kenan a Borno. To yau wannan in ka je kuma ka duba, ka san cewa lalle an ci gaba. Daga inda aka baro zuwa yanzu.
Akan yadda aka baro baya kenan. Zuwa yanzu an samu ci gaba.
Don duk wanda ya je Maiduguri sai ya sake tambaya a ina ne aka yi yaƙin da ake faɗa ɗin.
Cikin Maidugurin kenan.
Eh, don ba wani alamu da za ka gani ya nuna Eh.
cewa an samu matsala. To amma honorable, me yasa ake samun wasu rahotannin da ke nuna wannan magana da muke tattauna ta Boko Haram akwai wasu ƙananan hukumomi da akwai ɗan burbushin su, wasu wurare ma an ce su suke riƙe da shi a yankunan jihar Borno?
A'a, riƙe da shi daban ne, ba maganar riƙe da shi ba. Suna nan dai, Sai dai mu ce suna nan. Amma ƙananan hukumomi babu wanda wai wannan Boko Haram ne suke riƙe da shi. Sai dai a ce maka wannan ƙauyen ko sun tashi sun koma wuri kaza. Amma ba wai suna su suke control ba. Ba za a rasa wurare ɗaya biyu ba. Tunda yake abu ne wanda ya jima yana faruwa. Ya kai gama har ana zargi cewa akwai wayanda masu sponsor. Wannan ba wani abu mamaki a ciki. Amma ina tabbatar maka, kamar yadda ni na san abun da Boko Haram suka yi da abun da na gani da ido na a Borno. In aka ce maka sun taɓa rayuwa ma, ni yanzu zan ce ba su ma yi babu masu A cikin Maiduguri.
A cikin Maiduguri. Mu ci gaba da
San yadda duk wani ɗan Borno ka tambaye shi wanda ya sani. Sai dai mai shi ya yi maganar son kai. Amma in ba haka ba, inna lillahi. Ƙananan hukumomi da ake faɗa ko muna da 27 A Borno.
A Borno.
A cikin 27 wannan, ina tabbatar maka in an ce suna riƙe da 22, ba zan ce a'a ba.
Tashin hankali. A lokacin kenan.
Eh, a lokacin ba zan ce a'a ba. Amma yanzu da muke magana, duk camanonin local government kowa yana Headquarter ƙaramar hukuma.
Shalkwatar ƙaramar hukuma.
To dama menene gwamnatin?
Ciyamomi.
In garin da akwai sarki a ciki, a ce sarkin yana Akwai police, akwai prisons, akwai in wurin da ya kamata da soja, akwai soja.
Ya zama akwai sarkin na nan.
Ko in wurin da ya kamata akwai Road safety, akwai Road safety. Duk dai abubuwan da yadda zai nuna Shine gwamnati.
Shine gwamnati.
Presence nasu ɗin wayannan abubuwan ne. Hukumomin ai. To in suna wurin ai shine gari na nan kenan ba. To amma in an ce maka Boko Haram sun ɓulla, sun zo sun yi ɓarna a wani wuri, sun sake koma jejin da suke, wannan ba zai baka mamaki ba. Amma ka tuna fa, akwai lokacin da kuna samun rahotanni a hanyar Maiduguri nan, yau an ƙona motoci kaza, yau an ƙona mutane kaza, yau an yanka mutane kaza. Ko week in, week out, wannan sati ya shiga wannan sati. Akwai lokacin da a ƙasar nan kowane Juma'a ana sauraron rediyo, yau ina ne aka shiga, wani masallaci aka je, ina bom ya tashi.
Ina bom ya tashi, kaza da kaza.
Kowane Lahadi ana tunanin wani church yau kuma. Ko in ka je ka duba timeline nasu na ɓarnan da suka yi, ka zo ka kwatanta da abun da yanzu yake.
An samu ci gaba.
A dole ne mu ce an ci gaba.
To Malam Shehu Usman Aliyu, shugaba Muhammadu Buhari da ya zo a 2015 ya taho da dama ƙudurin murƙushe 'yan Boko Haram. Shi yasa aka ji yana da waɗansu bayanai kafin ya ci zaɓe cewa cikin wata 2 ko wata 1 Boko Haram za ta zama tarihi. Ko ba komi 'yan ƙasa sun yarda da maganganun nashi, zaman shi wanda ya taɓa riƙe mulkin Najeriya a matsayin soja ko masana harkokin tsaro. To amma kuma sai abubuwa kamar suka yi ta canza salo, suka yi ta canza salo. Wannan canza salo da abubuwan suka yi ta yi har kusan yanzu da suke kai hari lokaci bayan lokaci 'yan Boko Haram, ana ganin yana da alaƙa da jahilci da kuma talauci da mutane suke fuskanta. Jahilci ta fuskar mutane ba su san ma me suke yi ba, saboda za su sha ƙwaya, su ɗauki makami, su kashe iyayen da suka haife su, ko su kashe 'yan uwansu, ko su kashe wani mutumi da ake ganin jigo ne a addini ko a rayuwa ba tare da sun damu ba. Ta fuskar talauci kuma, shi kanshi gwamna Umara Babagana Zulum ya ba da tabbacin cewa 5,000 5,000 akan ba matasa a baya su shigo cikin ƙungiyar Boko Haram ba tare da sun yi wani tunanin ta kan 5,000 za ka shiga ƙungiyar ta'addanci kashe mutane ba. Kai ka yarda matsalar talauci da jahilci shi ya taimaka wurin ruruwar matsalar Boko Haram a arewa maso gabacin Najeriya da baya da suka ci gaba da hare-haren su har nan Abuja kuma suna tashi?
Eh, talauci yana ciki. Don ba wanda yake da jin daɗi da zai yarda ya je ya shiga abin da zai kashe kanshi. Babu wanda zai yarda ya haka. Ai mun yi magana ɗazu, na ce maka duk ribar duniya wannan mutum ya samu ne ai.
Eh, ba kai asara ba.
Ba kai asara ba. To Boko Haram sun yi recruiting yara, ba abu mamaki ba ne, wani ma haka zai je ba da kanshi.
Bai ma ba amma an shi kuɗin shi.
Ba ma an shi, a yadda ma ya shiga. Akwai masu yin haka.
Shi inda za a sa shi burin shi ya biya.
Burin shi ya biya.
To jahilcin kenan zai kawo magana.
Jahilcin ne ya kawo haka. Akwai wayanda kuma da suka ga sun ɗauka Boko Haram harkan addini ne. Da suka ga za a shiga yaƙi suka ce a to ai su ba haka suka ɗauki abun ba. Ko? Suka ja baya.
Suka ja baya.
Akwai wayannan An samu.
An sami irin waɗannan mutanen.
Ko? Maganan kuma lokacin da kake kwatanta da shugaba Buhari da ya shiga mulki. Ina son ka sani shugaba Buhari da ya zo mulki a 2015. Yanzu ina jin yana da shekara ko 84 ne.
Shugaba Buhari.
Eh, ina jin ko 84 ne yanzu. To a cikin 84 nan.
84 ko 74?
80 dai.
Shekaru na haihuwa 84.
Eh, ko da biyu dai.
Eh, yanzu muna 82 ne.
82.
To Sun ja ai.
Shekaru sun fara ja.
To, a cikin 82 ɗin nan, lokacin da ya zo mulkin zuwa yanzu ai shekara 10 ne. Kaga saba'in da da biyu kenan.
Da huɗu da biyu kenan.
To, 72 da ya zo mulki ɗin, a lokacin da ya zo mulkin sojan ya zo a 40 ne. A 83 ɗin.
An ƙara shekaru 30 a kai kenan.
Eh, ya zo a 40. A lokacin da ya zo kuma Daga
Yana 72. Soja.
Daga soja ne, Shine GOC Third Armored Division na Jos, sai ya zama shugaban ƙasa.
Zuwa demokuraɗiyya. Ya zama shugaban ƙasa.
A lokacin shi ne kuma yana Third Armored Division Jos, shine Chadi da Najeriya suka samu matsala A kan iyaka.
Kan iyaka.
Lokacin shine ya yi leading aka je aka fatattaki sojojin Chadi har aka wuce, shi ya yi leading.
Aka fatattaki sojojin Chad.
Ko?
Mazan fama kenan.
Shine kuma ya zama shugaban ƙasa. Da ya zama shugaban ƙasa, a kan teburin shi ba wani abu a rubuce sai abun da suka rubuta a lokacin. Ba wani abu a rubuce da suke aiki da shi cewa sun tarar da abu. A'a, yanzu ɗorawa za su yi. Ko? To, in sun zo na yau suka ce to yau Supreme Military Council sun yi doka haka, dokan zai fara aiki kafin a gama rubuta doka.
Rubuta dokan.
Ko?
Ba irin tsarin demokuraɗiyya ba ne. Sai an ji an yi deliberation, an yi kaza, an yi kaza.
Ba irin tsarin demokuraɗiyya. Yawwa.
An yi second
Lokacin kuma oda da za a bayar, gwamnan Borno soja ne, gwamnan Adamawa soja ne, gwamnan ina ne ma soja ne. So soja ne da soja suke Soja suke mulki.
Soja da soja.
So kaga GOCs ne, brigade commanders ne, Gwamna menene dukka.
Gwamnoni. Ba matsala.
Ba matsala. Sai ya dawo bayan shekara 32. Ko? Sai ya zama shugaban ƙasa.
Abubuwa za su canza kenan.
Da ya zama shugaban ƙasa kuma, ko? In ya ce yanzu yana son a yi abu kaza haka, za a ce ma a'a, democracy fa.
Ba haka abin yake ba.
Ba haka abin yake. Lokacin da ake campaign ai ya ce me Boko Haram? Ko?
Tunanin shi irin da kenan.
Tunanin shi ne da yana ganin kamar oda ne ai za ka ba sojoji.
A murƙushe, a murƙushe.
To ai ba kai ne ka je yaƙin ba, oda ka bayar. An yi complying da oda, ba a yi ba.
Kai dai baka sani.
Kai baka sani.
Ka dai bayar kai.
Ka dai ba. Ko?
Tashin hankali, eh.
In an je field ɗin kuma a can, su waye za su executing aiki ɗin? Ƙananan sojoji ne. Ko? A ƙoshe suke, suna da kayan aikin, ko? Suna da wuri kaza, suna da abu kaza ne, wannan duka a gwamnatance. In ka zo kuma dole ne budget, akwai na defense, akwai na education, akwai na health, akwai na ina ne, akwai na ina ne duka.
Abin da yana ɗaukan tsawon lokaci.
Abun da yana ɗaukan So in misali ka bayar da ka zo da zumman kana ganin wani abu za a gama shi, to ba wannan ba, yanzu muna magana yau akan ana zargin ko wata ƙasa mai ƙarfin iko Ana taimakawa Boko Haram.
Wata ƙasa mai ƙarfi ta taimakawa Boko Haram. Wato ita Najeriya kawai za a kalle ta kamar matsayin cikin cokali kenan. Ba abin da za ta iya yi.
A cikin abu Use abun da ake zargin kuma wancan a baya can lokacin can ɗin tsakanin ƙasashen rebels na Afirka ne da Afirka, wanda Najeriya a lokacin Ta fi ƙarfinsu, ba za ka ma haɗa ba.
Ta fi ƙarfinsu. Nesa ba kusa ba.
Su kuma dama asalin Chad a lokacin sun taso ne akan rikicin siyasa na ƙasa, har zuwa yau kuma suna fama da shi. So kaga wayannan bambance-bambancen dole ne kasancewa za su shafi yanayin sauransu.
Za su shafi yanayin yaƙi da samun nasara. To honorable
Su misali Chief of Defense Staff na yanzu, lokacin da ake wancan abubuwan ai shi bai ma shiga soja ba.
Bai ma shiga soja ba.
A ina bai shiga soja ba. To ka gani da misali da hawan shugaba Buhari zuwa yau, hawan shi fa ina nufin na soja.
Na soja shekaru 42.
Shekara 42 ne. To ka cire shi a shekarun
Ka cire shekarun shi a 40.
Ka cire 42, kaga a lokacin su ma suna makaranta ne. To kaga su kuma yanzu su ne yau Allah ya kawo su kuma da daman riƙe ƙasa ɗin. To kaga dole
Ko ba komai dai akwai babban ƙalubale a harkar tsaro kafin a iya samun nasara.
a harkar tsaro kamun a samu.
To daga ƙarshe, Honorable Shehu Usman Aliyu Babandede, da yake kana shiri da nazari akan harkokin da suka shafi matsalar tsaro a Najeriya, kuma ka gani ka ji abin da ya faru na rikicin Boko Haram a jihar Borno da ke arewa maso gabacin Najeriya, da zarge-zargen da shi Scott Perry na Republican daga Pennsylvania ya yi cewa USAID, kuɗaɗen da take samu daga gwamnatin Amurka.
Wasu daga ciki ana tallafa Boko Haram. Daga ƙarshe, na ga lokaci ya kawo jiki. Da a ce shugaba Tinubu zai zaunar da kai da su Christopher Musa da Zulum su ce, Malam Shehu, tunda ka san wani abu a harkar tsaro, inda za a nemi shawararka akan hanyoyin da za a kawo ƙarshen rikicin Boko Haram da matsalar tsaro a Najeriya, kowace shawara za ka ba shugaban ƙasa?
Eh, ni a tunanina, a yanda ake yi ɗin, suna kan hanya. Abun da ya kamata su gani muke tunanin ba za su gani ba. Ko ba haka ba?
Kamar me kenan?
Misali, ai taɗin yadda ya kamata a yi gwamnati daban ne da kuma wanda abun yake gaban shi. Abun da zai tarar a gaban shi a rubuce, kai mai taɗi a gefen ba za ka sani ba. Amma na farko tukunna, masu yaƙi ko da wannan ta'addancin, number one shine sojoji. To maganan gaskiya, har yanzu ba mu da isassun sojoji.
Matsala ta farko kenan.
Eh.
Akwai ƙarancin sojoji.
Akwai ƙaranci Sojoji. Na biyu, a sake duba lamarin harkan albashin sojoji.
Matsala ta biyu kenan.
Matsala ta biyu. Na uku, a duba lafiyansu da yanayin rayuwansu a barikin da suke. Dole ne ina alakanta wannan maganan da maganan da wani minista na defense na farko ya yi. Ko ba haka ba?
Eh.
Ribadu, Muhammad Ribadu, ya taɓa cewa a rayuwar shi, ya ce yana son ya gyara rayuwar soja, ya kwana wuri mai kyau, ko ya ci abinci mai kyau, ya suturta kanshi mai kyau, domin in yaƙi ya taso shi za a fara kashewa, don shi za a tura wurin.
Ya ci abinci
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ya je ya kare ƙasa. So wannan abun yanzu gaskiya babu shi. Rayuwar sojojin nan in ka je ka duba, Gwanin ban tausayi.
Gwanin ban tausayi. Musamman waɗanda suka bauta wa ƙasar ƙarfin su ya ƙare.
Ya ƙare. In ka kwatanta da su, za ka san cewa sojojin nan suna shan wahala. Ba kuma yawansu ne Matsalan ba.
matsalar ba.
A'a, in akwai jin daɗi da kyautatawa, Mutum zai yi abin da zai ya kamata.
jin daɗi da kyautatawa, mutum zai yi abin da ya kamata.
Soja 10 za su iya yin abin da soja 30 za su yi.
In dai an kyautata musu, ga kayan aiki, ga kyakkyawan makoma.
In dai an kyautata musu. Yawwa. To amma in aka ce a ƙasa kamar Najeriya, wanda take fuskantar ƙalubale daga ɓangare da dama, babu yawan jami'an tsaro,
ba kyautata jin daɗin su, ba albashi mai kyau da makamancin shi.
Ka gane? To za ka duba cewa ka san cewa lallai fa Akwai jan aiki.
akwai jan aiki a gaba.
To in ina da dama, wannan shine inda zan yi gyare.
inda za ka yi gyare kuma inda za ka gaya ma shugaban ƙasa ya gyara gyare.
Eh, don duk abin da muke tunani na abin da ya kamata sojoji su yi din, duk akwai wannan training nasu. Akwai shi a ciki.
Wayannan gurare uku ne ya kamata a gyara.
Wayannan gurare uku.
To muna fatan shugaban ƙasa yana sauraron mu, kuma muna fatan Malam Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, shi ma yana sauraron mu ko zai saurare mu daga baya. Da shi gwamnan jihar Borno Umara Babagana Zulum, wanda na san ko ba komai idan ya ji shirin nan zai je ya garzaya ya samu shugaban ƙasa ya ce ga inda gyare-gyare ya kamata a yi. Sannan ministan tsaro shi ma muna fatan zai ji ko kuma yana jin mu, Muhammad Badaru Abubakar, shi babban ministan tsaro, da kuma Dr. Bello Matawalle Maradun, ƙaramin ministan tsaro a Najeriya. Muna fatan dukkaninsu wani ko gaba ɗayan su ji wannan shirin kuma a yi gyara akan waɗannan gurare.
Allah ya sa.
Masu kallon da saurare, saboda yanayi da lokaci, a nan za mu aza aya a cikin shirin na majalisa na wannan rana da muka duba zargin Scott Perry na Republican daga jihar Pennsylvania na Amurka cewa ƙungiyar USAID ko hukumar USAID ta Amurka tana taimakawa ƙungiyar Boko Haram da kuɗaɗe, abin da ya jawo Amurkan ta ce za ta yi bincike, kuma nan Najeriya ma aka ce a yi bincike da gano gaskiyar wannan zargi. Yanzu a madadin bakon namu Shehu Usman Ali Babandi, masana harkokin tsaro daga arewa maso gabacin Najeriya na jihar Borno, da ya kasance tare da mu, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, da kuma hukumar talabijin ta PMB TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Allah ya Allah ya kai mu lokaci.
Honorable, muna godiya da kasancewa tare To, madalla.
Amin, amin. Thank you.